A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Zelensky ya roƙi ƙasashe ƙawayen Ukraine su ƙara samarwa ƙasarsa makaman kariya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 800,000 da rikicin Isra'ila da Hezbollah ya raba da matsugunansu sun koma gidajensu a Lebanon. Masana tsaro da diflomasiyar ƙasashen yammacin Afirka na nuna goyon bayansu ga ƙoƙarin dawo da hulɗar tsaro tsakanin ECOWAS da ƙungiyar AES.
Wasu abubuwa da suka faru baya na rashin jituwa dole sai an maida su baya, kuma yana ga hanya an ɗauko ta. To kaga za a gama da ƙarhi da ƙarhe da dabaru da kuma sanin yankin gaba ɗaya a samu wani abu wanda zai ma al'ummomin amfani.
Za kuma ku ji cewa jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta buƙaci majalisar wakilan ƙasar da ta sake nazari kan ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi tun daga farko. To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda jami'an tsaro suka yi nasarar kama gungun masu aikata laifuka biyu da masu safarar ƙwayoyi, amma farko sai Muktar Adamu Bawa ya karanto mana labaran duniya.
Shugaba Zelensky ya yi korafin cewa yawan makaman wato kare sararin samani da ƙasashen waje ke bai Ukraine sun ragu da ninki uku akan bara. Wannan na zuwa ne bayan hare-haren da Rasha suka wato bayan hare-haren Rasha sun kashe aƙalla mutum bakwai a Kiev da kuma zagayen babban birnin. Zelensky ya roƙi ƙasashe abokan ƙawancen Ukraine su ƙara samarwa ƙasarsa makaman kariya. Wata tashar jirgin ƙasa da wata cibiyar rarrabe saƙonnin gidan waya na cikin wuraren da aka samu a ɗaya daga cikin jerin hare-hare mafiya muni da Rasha ta kai a bana.
The wave of missiles hit shortly after midnight.
Wakilin BBC ya ce har-haren makamai masu linzamin sun auka wa birnin cikin tsakiyar dare, inda aka riƙa ganin walƙiya a sararin sama kafin kuma gobara ta tashi a unguwannin waje-waje. A can Rasha, jiragen Ukraine marasa matuƙa ne suka farwa wani gidan ajiyar kaya mallakar katafaren kantin Wildberries mai hada-hada ta intanet. 'Yan sanda a Jamus sun ce sun gano wani jirgi mara matuki ɗauke da ababen fashewa a filin jirgin sama na Leipzig. Sun ce an kwance ɗamarar makamin bayan wani ma'aikaci ya gano shi da daddare a sashen hada-hadar kaya. 'Yan sanda na kuma binciken wani abu da ba a tantance ko menene ba wanda ya je ya karawa wani jirgin sama. Jirgin saman, wanda jim kaɗan da tashinsa kenan lamarin ya faru, ya samu ƙanƙanin lahani amma dai ya sauka lafiya. Da al'amuran biyu sun faru ne a kusa da inda ake ajiye jiragen kaya na Ukraine. Rasha ta musanta hannu a jerin zirga-zirgar jirage marasa matuƙa waɗanda ba su da izinin hukuma da aka gano cikin 'yan watannin nan a Jamus. Shugaban wani kamfani mai ƙera jirage marasa matuƙa a Rasha ya ji rauni a fashewar wani abu da ya tashi a mota. Vladimir Tkachuk shine shugaban kamfanin Ural Drone wanda ke kera jirage marasa matuƙa da sojin Rasha ke amfani da su. An ba da rahoton cewa an garzaya da shi sashen masu tsananin jinya a asibiti. Haka zalika bayanai sun ce an kashe direbansa a cikin lamarin da ya faru a wajen birnin Yekaterinburg a cikin daren jiya. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 800,000 da rikicin baya-bayan nan tsakanin Isra'ila da Hezbollah ya raba da gidajensu ne suka koma gidajensu a Lebanon. Hukumar Jin Ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce amma akwai kimanin mutum 360,000 da ke ci gaba da zama warwatse a faɗin ƙasar, yayin da wasu kimanin 26,000 ke samun mafaka a gine-ginen zaman gaggawa na hukuma.
The recent rounds of conflict between Israel and Hezbollah have seen
Rikicin baya-bayan nan tsakanin Hezbollah da Isra'ila ya tilasta wa ɗimbin 'yan Lebanon tserewa gidajensu, in ji wakilin BBC, kuma da yawa bayan ƙanƙanin notis lokacin da sojin Isra'ila suka riƙa jan kunnen cewa mutane su fita daga ƙauyuka, garuruwa, kai har ma da birane a kudanci. Ƙura ta lafa tun da Isra'ila da Lebanon suka sa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya wadda Amurka ta ɗauki nauyi a watan Yuni. Sai dai dakarun Isra'ila na ci gaba da tabbatar da iko a mafi yawan yankin kudancin Lebanon. Sun dai yi rugurugu da gidaje da kuma hatta ƙauyukan da suka ce daga nan ne Hezbollah ke aikace-aikacenta. Masu sha'awar ƙwallon ƙafa sun yi ca A kan tauraron ƙwallon ƙafan Masar Mohamed Salah a babban birnin, wato a babban filin jirgin saman Istanbul, gabanin komawarsa ƙungiyar Trabzonspor ta Turkiyya. A Salah sanye da sabuwar jesin ƙungiyar ta ya riƙa kutsawa cikin cincirin da magoya baya waɗanda ke cike da fara'a. A ƙarshen kaka ne ya bar Liverpool bayan zaman shekara 9 cikin gagarumin nasara. Ana kallon ɗaukar Salah, wanda ya tafi a matsayin cinikin kyauta, tamkar wata banza ta faɗi ce ga ƙungiyar Trabzonspor. Ko kafofin labaran Turkiyya sun ba da rahoton da ke nuna cewa Salah zai riƙa ɗaukar kuɗin da suka kai kimanin dala miliyan 20 a duk shekara. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Muktari Adamu Bawa da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakil kuka ji a farkon shirin, Shugaba Zelensky ya yi korafin cewa an rage adadin makaman kare sararin samaniya da ake kai wa Ukraine da ƙasashen waje da ninki uku idan kwatanta da bara, bayan har-haren Rasha sun kashe aƙalla mutum bakwai a Kiev da kuma wasu yankunan kusa da birnin. Zelensky ya roƙi ƙasashe ƙawayen Ukraine su ƙara samarwa ƙasarsa makaman kariya. A cewarsa, da akwai na'urorin kariyar da watakila sun kare rayuka a daren jiya. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Telegram, Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙasashe aminan Ukraine su ƙaro wa ƙasar na'urorin tsaron sararin samaniya. Zelensky ya ƙara da cewa an samu raguwar kashi 3 na na'urorin idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Da ana da su wadatattu, to da an kare waɗanda suka mutu a harin na yau. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayyana cewa tsarin tsaron sararin samaniyar ta ya kakkaɓo kusan kashi 90 cikin 100 na jirage marasa matuƙa guda 115 da Rasha ta harba, amma ya gaza daƙile ko ɗaya daga cikin makamai masu linzami da ke cin dogon zango guda 24 da kuma makamai masu linzami samfurin Zircon guda huɗu. Ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce ta kai hari kan cibiyoyin jigilar kayayyaki bakwai a Kiev, wanda take zargin ana amfani da su wajen adanawa da rarraba makamai da jirage marasa matuƙa. A 'yan watannin nan, Ukraine na fama da ƙarancin kayan yaƙi masu matuƙar mahimmanci, ciki har da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da Amurka ke samarwa da kuma makamin kakkaɓo makamai masu linzamin Rasha wanda ke cin dogon zango su kaɗai aka samu. Tun dai bayan barkewar yaƙi tsakanin Amurka da Iran a watan Fabrairu, aka karkatar da manyan makaman yaƙin da Amurka ke baiwa Ukraine zuwa kai hari Iran da kare ƙasashe aminanta a yankin Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda kuma, Rasha ta zafafa kai hari birnin Kiev da sauran biranen Ukraine. Ukraine ɗin kuma ta fusata kan har-haren da Rasha ke kaiwa kan farar hula, musamman ma dai waɗanda aka kai wurin shaƙatawa a birnin Kherson, wanda ta ce da gangan Rashar ta kai su.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi. To daga Ukraine bari mu je Najeriya, inda rahotannin kafofin watsa labarai a ƙasar sun ce wasu 'yan ƙungiyar ISWAP guda biyar sun rasa rayukansu a lokacin da suke ƙoƙarin haɗa bam a jihar Borno. Wannan lamari ya faru ne a garin Maina Ɗaya da ke ƙaramar hukumar Marte a jihar ta Borno da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da rundunar tsaro ta ƙasa a Najeriya ke ci gaba da faɗaɗa manufarta na kakkaɓewa ko kuma ƙarewa baki ɗaya a faɗin ƙasar da dukkan wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba, musamman ma ƙungiyar da ta ƙumshi 'yan ta'adda ko kuma ɓarayi masu gudanar da ayyuka a yankin arewa maso gabashin ƙasar da arewa maso yammaci da arewa maso tsakiya da kuma kudu maso kudu da kudu maso yamma. An ambato wata kafar tsaro ta sojoji na cewa 'yan ƙungiyar ta ISWAP da wani dokto su rasa rayukansu a tsakanin yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa a lokacin da suke gwajin bama-bamai. Wani mai nazari kan lamuran tsaro, Zagazola Makama, a jiya Talata ya tabbatar da haka a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, tare da nanata cewa lamarin ya faru ne a garin Maina Ɗaya da ke tsakanin Sabon Tombu da garin Jubilaram da ke da nisan kilomita 29 daga gabashin karamar hukumar Monguno a jihar ta Borno. A cewar mai nazarin, fashewar bom ɗin a lokacin gwaji ya halaka Usman Dan Fulani, shine babban likitan ƙungiyar ta ISWAP.
Tare da shi akwai wasu baƙin Larabawa guda biyu da suka kasance ƙwararri wajen haɗa bumabumai da kuma wasu 'yan ƙungiyar guda biyu na ISWAP da ke ɓangaren haɗa bumabumai. Ya nanata cewa waɗannan mutane guda biyar sun rasa rayukansu ne a lokacin da suke gwajin bumabumai da aka tsara kai hari da su ga sojojin ɓangare na ɗaya na masu gudanar da ayyukan Operation Haɗin Kai. Ƙwararren mai nazarin ya ƙara da cewa wannan lamari na mutu waɗannan masu haɗe-haɗen bumabumai zai kawo babban koma baya ga 'yan ƙungiyar ta ISWAP, kuma zai rage kuzarin ƙungiyar da hazaƙa na ɗan lokaci wajen ɗana bumabumai a gefen hanya a lokacin da suke son su kai hari zuwa Monguno. Sojoji daga nasu ɓangare sun ba da umarni ga dakaru masu aikin Operation Haɗin Kai da su yi amfani da wannan dama su ƙara ƙaimi wajen gudanar da sintiri da bincike da ƙara saka ido wajen ɗaukar matakan da suka dace kewayen Monguno, Marte, Gamboru Ngala domin ganin 'yan ƙungiyar ISWAP ba su sake taruwa ba ko kuma yin wani yunƙuri na haɗa bumabumai a jihar Borno. Bugu da ƙari, shalkwatar tsaro ta ƙasa a Najeriya ta ƙara buɗawa da faɗaɗa manufarta ta karɓar 'yan ƙungiyoyin da suka tuba a dukkan baki. Babban jami'in ɓangaren sadarwa na shalkwatar ta ƙasa a Najeriya, Major Janar Michael Onoja, shine ya sanar da haka a ranar Litinin a Abuja, babban birnin tarayya, a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai kan maganar miƙa wuya da wasu 'yan fafutuka suka yi a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu akan batun tsaro. Masana lamuran tsaron da harkokin diflomasiyyar ƙasashen yankin Afirka ta Yamma sun bayyana cewa matakan da Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka fara ɗauka na tattaunawa domin dawo da hulɗar da za ta samar da haɗin gwiwa a ɓangaren yaƙi da matsalar tsaro na da matuƙar alfanu. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya fara neman ƙasashen na ECOWAS da na yankin Sahel wato IAS da su haɗa kai wajen samar da manufar bai ɗaya domin yaƙi da matsalar tsaron da ta ita addabar su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cewar wata sanarwa da mai taimaka a ministan tsaron Najeriya kan harkokin yada labarai Leah Katun Babatunde ta fitar, ministan ya bayyana cewa kalubalen tsaro masu tsarkakiya da ke addabar yammacin Afirka na buƙatar ƙaƙƙarfan haɗin gwiwa da ya haɗa kowa da kowa a matakin yankin. Ya bayyana hakan a birnin Kwatano na ƙasar Jamhuriyar Benin, inda ya buƙaci shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma ƙawancen ƙasashen Sahel IAS da su cimma tartibiyar matsaya domin daƙile yaɗuwar ayyukan masu tayar da ƙayar baya, musamman akan iyakokin ƙasa, tare da inganta tsaron iyakokin ruwa a yankin tekun Gini. A ganin masana lamuran tsaro da diplomasiyar ƙasashen na Sahel, wannan ci gaba ne mai kyau, musamman a ɓangaren da kyakkyawar alakar ƙasashen a fannonin tattalin arziki da tsaro. Abdulrahman Alkasim masanin lamuran tsaro ne da diplomasiyya a yankin Sahel.
Wannan dama dai abin da kamata a sani, ita maganar tsaro ɗaya daga cikin makamashin da take unhwani da shi akwai rashin aikin yi, akwai talauci da kuma raunin tattalin arziki na ƙasashe. Yanzu ya ka ɗauka ƙasashen nan kama na Sahel, musamman Niger ita da Algeria da kuma Nigeria, suna da manuwa ta tattalin arziki. Kusan project ne wanda shine kowane muhimmanci a Afirka na magana tattalin arziki da sauransu, abin da ya shahi bututun gas wanda zai hito daga Nigeria ya biyo ta Niger ya ta Algeria, kuma ya samar da gas a Turai, kuma ya samar da ayyuka da ɗimbin kuɗaɗe ga ƙasashen, ga al'ummomin. To shi kuma wannan project ba zai yi ba sai an tabbatar da tsaro a cikin yankunan ƙasashen da kuma iyakokin ƙasashen. Kenan kuma ko ana so ko ba a so, dole sai an zamna an fahimci juna kuma an samar da wani tsari na bai ɗaya wanda zai tabbatar da tsaro kuma da al'ummomin ƙasashen su ci unhwanin haka. Wannan dama ita ce babban magana kuma ita ta kowace muhimmanci ga ƙasashen.
Kawancen ƙasashen Sahel IAS ya ƙunshi Burkina Faso da Mali da Nijar, waɗanda su ne ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin soji da kuma suka fice daga ECOWAS a hukumance a ranar 29 ga Janairun shekarar 2025, kuma tun daga lokacin suka fara ƙarfafa haɗin gwiwar soji da siyasa da tattalin arziki a ƙarƙashin tsarin nasu na IAS. Kazalika, a cewar Abdulrahman Alkasim, ga alama an ɗauki hanyoyin diplomasiyyar tsaro da tattalin arziki waɗanda kuma labudda a cewarsa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu muddin aka tafi a haka.
Wasu abubuwa da suka faru baya na rashin jituwa ko rashin fahimtar juna dole sai an maida su baya, kuma yana ga hanya an ɗauko ta. To kaga za a gama da ƙarhi da ƙarhe da dubaru da kuma sanin yankin gaba ɗaya a samu wani abu wanda zai ma al'ummomin amfani kuma wanda za a tashi tsare a tsira tare. Kuma wannan ke nuna cewa tabbas an fara ba da dama.
Ga diplomasiya tattalin arziki da kuma diplomasiya ta tsaro.
Hasali ma dai duk da bambance-bambancen siyasa da ke tsakaninsu da kuma suka kama hanyar ɗinkewa a yanzu, ƙungiyoyin biyu na fuskantar barazanar tsaro iri ɗaya da ta haɗa da ayyukan ta'addanci na masu tsatsauran ra'ayi da safarar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma safarar miyagun ƙwayoyi, musamman a yankin Sahel da tekun Gini. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da kuma Nijar. Aisha Aliyu Jafar ta gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu je Kamaru, zamu kuma sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan sanda a Akokan da ke Arlit, yankin Agadez, sun gabatar da gungun masu aikata manyan laifuka guda biyu. Ana zargin gungun farko da zamba ta intanet wanda ya haddasa asara ta kusan sefa miliyan 65 ga wani kamfanin tura kuɗaɗe a Akokan ɗin, ɗayan kuma ya shafi satar babura da mallakar kayan sata. Haka zalika, hukumar yaƙi da safarar ƙwayoyi a yankin daita na Agadas ta tarwatsa wata ƙungiya da ake zargi da safarar muggan ƙwayoyi a unguwannin Karakara da Dagamanet. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An gabatar da waɗanda aka kama ɗin a jiya Talata ga manema labarai, inda gungun farko da 'yan sanda suka ce sun yi nasarar cafkewa ya shafi wata ƙungiya da ake zargi da gudanar da harkokin zamba ta hanyar intanet. Binciken da 'yan sanda a Kokan suka gudanar ya kai ga gano mutanen da ke da hannu a wannan aika-aika, wanda ta haifar da babbar asarar kuɗi har sefa miliyan 64 da jaka 364 da dala 100 ga waɗanda aka yi wa zambar. Rukunin mutane na biyu da aka gabatar suna fuskantar tuhume-tuhume dangane da satar babura da kuma mallakar kayan sata. Hujjojin da aka tattara yayin binciken sun baiwa jami'an tsaro damar gano waɗanda ake zargi da aikata laifin da kuma waɗanda suka taimaka masu. Yayin gabatar da sakamakon binciken, shugaban gunduma Arlit da mataimakin lauyan gwamnati a babbar kotun Arlit sun yaba da ƙwarewar jami'an 'yan sanda a Kokan. Da haka kuma jami'an hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa OCRTIS a Agadez Kindai suka ƙwace sumkunan wiwi guda 38 wanda nauyinsu ya kai kilogiram 30.705 tare da kwalaye uku na maganin pregabalin. An gudanar da kamen ne a unguwannin Karakara da Dagamanet na birnin Agadez, inda aka kama mutane da dama saboda mallakar miyagun ƙwayoyi. A cewar hukumar OCRTIS, an fara wannan aikin ne ta hanyar wani shiri na sayan ƙwayar da jami'an bincike suka tsara domin gano waɗanda ake zargi suna aikata laifin. Binciken da ya biyo baya ya baiwa hukumomin damar gano sauran mambobin ƙungiyar waɗanda aka kama daga bisani. Ta wannan aikin, OCRTIS ta sake jaddada alkawarinta na ƙara himma wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da kira ga jama'a da su yi taka tsantsan. Ofishin ya kuma kira ga 'yan ƙasa da su ƙarfafa haɗin gwiwarsu da hukumomin da abin ya shafa ta hanyar bayar da rahoton duk wani aiki da ake zargi, yana mai jaddada cewa irin wannan haɗin gwiwa yana da muhimmanci don tabbatar da tsaron kowa.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To jagorar majami'ar Anglican, wato Archbishop ta Canterbury, Dame Sarah Mullally, ta kammala ziyararta ta mako guda Afirka, inda ta karkare ziyarar a jiya a Kamaru tare da amsa cewa al'ummar Kamaru na cikin wahala kuma sun shafe tsawon lokaci suna gwagwarmaya. Da take wa'azin bankwana a cocin St. John Anglican da ke Yawunde, babban birnin Kamaru, ta yi huɗubar da ke kira ga mahimmancin zaman lafiya da riko da addini da kuma haɗin kai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A yayin wa'azinta na bankwana da ta gabatar a cocin St. John Anglican da ke Yawunde, babban birnin Kamaru, jagorar majami'ar Anglican wato Archbishop ta Canterbury Dame Sarah ta ce miliyoyin mutane a ƙasar na rayuwa cikin fargaba sannan da rasa matsugunansu. Haka kuma ta yi magana kan yadda ɗaruruwan dubban yara da ba sa zuwa makaranta yayin da matasa ke fama da rashin aikin yi da nemo sana'o'in da za su samu horo a kansu. Sannan jagorar majami'ar Anglican wato Archbishop ta Canterbury mai shekaru 60 ta jaddada cewar cocin Anglican ta Kamaru na kokawa a madadin al'ummar ƙasar, inda ta yi kira da a zauna lafiya da tabbatar da zaman lafiyar mai ɗorewa. A tsawon shekaru yankunan renon Ingilishi biyu da ake da su a Kamarun da ke fuskantar koma baya saboda rikicin masu riƙe da makamai da ya sanadiyar mutuwar kusan mutum 6,000 yayin da mutum fiye da rabin miliyan suka rasa matsugunansu. A can kuwa yankin arewaci suna fama ne da matsalolin mayaka na Boko Haram.
Da ke ci gaba da shafar rayuwar al'ummar yankin masu yawa. Ƙungiyoyin kare fararen hula a Kamar dai sun ce ƙarancin kayan agaji da rikicin ya haifar na daga cikin abin da ya tilasta wa dubban yara barin zuwa makaranta. Archbishop ɗin ta gana da jami'an gwamnati tun lokacin da ta isa ƙasar, inda ta bayar da shawarar shigar da tattaunawa kan zaman lafiya, inda ta ce akwai buƙatar a sami amincewa da mayar da kai daga ɓangaren al'umma. Haka zalika Dame Sara ta kai ziyara ga fadar shugaban ƙasar ta Kamaru, inda ta gana da sakataren gwamnatin ƙasar. Sai dai bata samu damar gana da shugaba Paul Biya ba, kasancewar yana wani dogon zama a birnin Geneva da ke Switzerland. Duk da cewar jami'an da suka yi masa rakiya na bayyana tafiyar tasa a matsayin takashin kai kuma takaitacciya.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka koma Najeriya, jam'iyyar hamayya ta ADC ta yi kira ga majalisar wakilai ta ƙasar da ta mayar da kudirin gyaran kundin tsarin mulki kan kafa rundunar 'yan sandan jihohi zuwa wani sabon tsarin nazari na majalisa. Jam'iyyar ta yi zargin cewa an amince da kudirin ne ta hanyar da ya saba wa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar.